A'udhu billahi samiul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa na wannan majmu'a, manya-manyan malamanmu da manya-manyan sha'irai da zakirai da waliyai da sha'irai da 'yan ƙananan almajirai irin mu. Farkon lamba, tsakiyar lamba, ƙarshen lamba. Ina mana barka da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana mai tarin albarka. Ta 'yan uwa, insha Allahu game da ibɗali sihir wanda aka yi masa, yana tunanin ko yana kasuwanci ya abu ya tsaya, ko yana tunanin wasu abubuwa suna damunsa wanda shi bai san kansu ba, ko yana tunanin an jefe shi ko an masa wani abu nan, to ga hayaƙi nan. Wannan mujarrabin ne. Eh, ibɗali ne wannan na hayaƙi. Ibɗali sihir ne na hayaƙi. Insha Allahu fannin kasuwa ma duk ana amfani da shi. Da ka san lamari na rayuwa, kai baka damu da hulɗoɗin mutum ba, mutum sai ya damu kansa, da ma kansa yake damu. To insha Allahu in an yi wannan za a samu waraka cikin yardar Ubangiji. To ko yadda ake yin wannan, ana so a samu tsintsiya, wacce ake shara da ita, amma ba ta kwakwa ba. Tsintsiya dai wadda ake shara da ita, kun gane ita, wannan tsintsiya ta laushi ake ce mata, da kuma icen rama, sai kuma icen tumfafiya. Idan aka samo su, sai a haɗe su waje ɗaya, sai a yi musu dakan hayaƙi. Na'am, in an musu dakan hayaƙi yadda ake yi, ana nemo turare ɗan kamfani da kuma turaren Binta Sudan, sai a haɗa su gaba ɗaya, sai a gauraye shi. Bayan an yi wannan dakan hayaƙi, sai a haɗa su a gauraye. Bayan sallar magariba sai a dinga hayaƙi, a dinga yin hayaƙi. To insha Allahu in dai da wani sirri, wani abu da aka yi ma ko jifa, to insha Allahu Allah Ubangiji zai warware cikin yardar Ubangiji. Don wannan 'yan uwa, sirri ne mujarrabi, sirri ne mai matuƙar tasiri, yana yi sosai. Don ana jin daɗinsa sosai, muna haɗa wa al'umma annabi. Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya shiga lamuranmu. 'Yan uwa, izinin yin aiki da wannan shine kai mana sharing. In kai baƙo ne, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa.